Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon wani bidiyon abin da zai yi gagarumin baku mamaki. Yadda tsoho ɗan shekara 72 ya yi wa yarinya 'yar ƙarama cikin shege. A rana dai yana amfani da ita ne su uku a duk rana, sakamakon yaran a cikin gidansa suke haya ita da mahaifiyarta. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin kallon wannan bidiyon har ƙarshe. Ku ji irin jawabin da mahaifiyar yarinyar da kuma ita karan kanta yarinyar take yi wurin yadda tsohon yake lalata mata rayuwa kullum kullum da kuma irin barazanar da yake mata. Amma ma sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma sako muku cikakken bidiyon irin mummunar aika-aikan, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, muna so don Allah da ku gyara zama tsab domin kallon wannan bidiyon har ƙarshe. Ku ji abin tausayi da kuma irin furcin da mahaifiyar yarinyar da kuma yarinyar inda tsohon nan ya mata ciki. Ku ji irin yadda tsohon yake masa barazana tare da yadda ya jefa salin cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ajirni fi musibatin wa aklimni khairan minha. Ina zaman zamana kamar yadda kuke gani yan uwa, wannan baiwar Allah ta sallama ta shigo ta ce wai kwatancen gidana aka yi mata. Ga yarinyar ta, ga yarinyar kamar yadda kuke gani, shekara ta nawa?
Shekarar ta 13.
13 daidai ko da watanni?
Wata 13. Shekara.
Shekara ta nawa?
13.
13 daidai?
Eh.
Ba wata ba ƙarin wata? Kamar yadda kuke gani yarinyar kun ga ciki ne, ciki ne, ciki ne, kuma waye ya mata cikin?
Wani tsoho ne ɗan shekara 72.
Dan shekara nawa?
72.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Ni marayu ne uwansu ya rasu ya bar mu, ina fita business ɗin.
Wani irin sana'a da talla ina kike tafiya?
Kaya nake ɗauka, in na siyar a bani lada na in sai mana kayan abinci, sai na tafi.
Ina kike kaiwa kike tafiya kike barin su?
Ƙaraye nake zuwa.
To ita kike bari a gidan?
In na barta a gida sai ya rinka neman.
To me isa ke me isa kike zuwa gurin saya aka yi?
Gidansa muke haya, ɓangaren shi daban.
Gidansa mutumin kuke haya?
Gidan shi muke.
Bangaren sa daban. To kuna jin bayan Allah, wai tana gidan mutumin tana haya, mijinta ya rasu bayan da za ta yi.
To yanzu ga
Tana tafiya Ƙaraye tana kai kaya tana ɗaukan talla saboda ta ci da 'ya'yanta marayu ko? Guda uku ga ta ita ma yarinya ce.
Abin da za mu ci ya gagare mu, muna roƙon.
To zuwa take gunsa ya faru ki gaya musu su ji.
Zuwa shi yake neman ta.
Aha.
Shi yake bugo ƙofa ya ce sai ta buɗe ko yanka ta, ya ɗauko wuƙa ya nuna mata ya ce sai ya yanka ta ko kuma sai mun tashi daga gidan haya yake neman ta.
Ya ce sai kun tashi?
Eh, yanzu
Ya ce idan bata yarda da shi ba sai kun tashi?
Eh, haka ya ce mana.
To nawa ya taɓa mata a rana ko a Ke kina ji na?
Wallahi ba zai irgu ba.
Ki yi magana. Ki ɗaga murya.
Sau uku a rana.
Ban gane ba. So uku a rana, so ɗaya ko kuma kullum?
Kullum.
Kullum so uku? Kullum sai ya zo ya kusance ki so uku a rana? Kiran ki yake yi?
Ya ce min sai ya yanka.
Sai ya ki ɗaga murya, ki ɗaga murya.
Ce in daga ya sai ya yanka ni kuma sai mun tashi.
Sai ya yanka ki kuma sai kun tashi daga gidan? Kiran ki yake yi? Shi ɓangaren sa daban? Sai ya fito ya kirawo ki?
Ya ce in
Ki faɗi gaskiya, in kika yi ƙarya Allah yana jin ki yana ganin ki.
Ya ce in ban je ba sai ya yanka.
To shine sai kike jin tsoro sai ya tashe ku daga gidan hayar? Ke ta taɓa gaya miki?
Ni wallahi bata taɓa gaya min ba kwata kwata, ban farga ba ta taɓa gaya min ba wallahi. Wallahi sai da abin ya kasance na kai ta asibiti aka yi min tas aka ce Ba ta lafiya, tas aka yi mata.
Ba ta da lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce da hukuma ta shiga ciki amma yanzu an sallamo su.
An sallame su sun tafi harkar su, mu kuma gashi an ban mu da wala.
Da an kama shi sai kuma aka sake shi.
Da an kama
To kun ji dai abin da ake ciki bayan Allah. Inna lillahi wa
Dan girman Allah, dan zatin Allah ku dube mu, dan girman Allah ku taimaka mana halin da muke ciki, dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yau ko karya abin ba daga ni hakika. Dan Allah a taimaka.
To bayan abinci kuna nema kwa neman haƙƙin yarinya ko abincin kan?
Wallahi ina nema a kula min da ita, a neman min haƙƙina a kanta, saboda ba zan iya zama a cikin wannan bala'in.
Ina dangin babanta?
Dangin mahaifinta Sakkwata ne, suna can kuma.
Ke kuma anan ya zo ya aure ki?
A nan ya aure.
Eh, shi kuma yana Sakkwato?
Eh.
To na gane, na fahimta. Yanzu gidan naku in aka shiga shi ɓangaren sa daban, ita ɓangaren ta.
Ɓangaren sa daban, namu daban.
Kullun so uku tace yake neman ta. Kullun sai ya neme ta so uku.
Sai na fita baya neman ta, sai bana nan yake neman ta, kuma ni wallahi bata taba gaya min ba Ko so ɗaya bata taɓa gaya min.
Ke kika ce ya ce sai kun tashi daga gidan hayar?
Eh, in ban je ba sai ya yanka ni, kuma sai mun tashi daga gidan.
Jama'a bayan Allah, shekara 3 kuna ji, shekara 13. Irin yarinyar da muke kes ɗinta a kotu, ni ban san ma yanda zan yi ba wallahi tallahi. La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu san mafita mu nemi mafita, ina neman shawarwarin ku. Bayan shawarwarin ku, ku yi haƙuri, na san ranku zai ɓaci. Ku taimaka a wannan baiwar Allah da abinci tukunna, da abin da ta kai bakinta na salati, ko ɗanyen abinci ko kuɗi su siya. Kafin ni kuma mu ga yadda Allah zai yi. Wancan ma ina can ina ta fama ai shekara 13 muna yi da ƙarfin mu. Ni nake yi bayan Allah ku taimaka mu je wannan kuma za mu ga yadda za a yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A sauraro, wannan shine kaɗan daga furucin da iyayen yarinyar da kuma ɗiyar suka yi. Kar ku manta da kasancewa da wannan tasha domin jim kaɗan dai za mu samu muku bidiyon yadda aka kwamuso tsohon da kuma yadda za a tattauna da shi. Duk da kun ji dai sun bayyana akan cewa sun kai shi ƙara gaban hukuma, amma kuma daga bisani aka sako shi aka bar su da tashin hankali. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da agaza ma wa'innan bayin Allah. Ga akan namba an sako muku, ku agaza musu domin da abin da za su ci tare da ba da shawarwarin da ya dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Masu sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka domin ci gaba da samun ingantattun rahotanni da ɗumi su masu tushe da kuma asali, gami da samun ingantattun bidiyoyin Hausa da kuma waƙoƙin Hausa, gami da wa'azantarwa, nishaɗantarwa da ilmantarwa da dai sauransu. Ku dai kar ku manta da danna subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku daman kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka. Daga zarar mun ɗaura abubuwa nan take dai za ku ji wayar ku ta sanar da ku, sai dai ko kuwa ku sha kallo kyauta ba tare da kun biya ko sisi ba. Gido 24 TV dai ta ku ce a bar alfaharin ku a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Gido 24 TV a bar alfaharin ku.